Ni ba na sanin komai sai abin da Allah ya sanar da ni, ina gaya wa mutane su komo da zatinsa zuwa inda ya kamata a ajiye shi. Kar su ɗauki zatin annabi su kai shi wani farfajiya, za su raba shi da da'irar da yake ciki. Shi yana tare da Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bal huwa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Sai dai Shehu ya ce habaka ilahi ma ya futu makala. Allah ya baka abin da magana ba ta iya da shi ba, ƙwaƙwalwa ba za ta iya da shi ba, sai sallamawa. Da ka yi wajabta wa bayi su bi shi don su dace da arzikin rayuwa, su dace da arzikin mutuwa, su dace da arzikin shiga kabari, su dace da arzikin tashi a filin kiyama, su dace da arzikin tsallake siraɗi, su dace da arzikin shiga aljanna. Duk in ba abu annabi ba za a samu wannan.